Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai suna Jakar Mata Sirrinsu, wanda ni Rukayya Dawayya nake gabatarwa. To, a yau dai shirin namu, kun sani, shiri ne wanda yake zazzage muku sirrin duk wata jaka ta wasu manyan mata, mata masu aji, matan da suka isa, 'yan mata da matan aure, kai har ma da zawarawa. To, shiri ne dai wanda yake zazzage jakankunan mata, ku ga asirarin cikinsu da kuma asirarin cikin sirrin jakar zuciyarsu. Shirin nan za ku iya ganin kowace irin mace a ciki, 'yar fim ce, 'yar kasuwa ce, 'yar siyasa ce, kai har ma da waɗanda suke masu sana'a irin tamu. To, ku biyo ni domin ku ga yau jakar wa za mu zazzage. Wataƙila ma jakata ce. Ku dai biyo mu, duk dai za ku gani a cikin wannan shiri na Jakar Mata Sirrinsu, wanda ake nuna su a Dawayya Movies Channel akan manhajar YouTube. Za kuma ku iya kallon wannan shiri a kowane irin gidan talabijin a Afirka ko kuma arewacin Najeriya. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, kuma kar ku dinga bari ana baku labari, kuma kar ku yadda ku tsallake koda guda ɗaya. Shiri ne wanda muke saka shi duk sati, kuma akwai maimaci a kowane lokaci. Ku dai ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Jakar Mata Sirrinsu. Na gode.
Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma. Domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Yar uwa taho ki zo ki bayani akan sirrin jakar ki babu ruɗani. Dan na san akwai labari, ina da yaƙini. Ai mun san dukan jaka ta mata sirri ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne da za ya wayar da kanmu don mu san abubuwan da ke cikin jakar mu, don mu san ciki da wajen ta. Dole yar uwa ki san, zaki zazzage dukanta komai ki fayyace. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Eh, a jaka ta zuciya za a baki dama domin kiyo bayanin da ta ayyana ma. Ko farin ciki ko kwa kishiyarsa nema, ki bayyana wa al'umma ko da a taƙaice. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Kirana ga 'yan uwanmu mata mu taru, mu zan bibiyar shirin ga zai sa mu ƙaru. Shirin za ya fa'idantar da mu mu horo.
Jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Hannatu Bashir, wacce aka fi sani da Hanan. Ina farin cikin kasancewa a cikin wannan shiri mai farin jini, wato Jakar Mata Sirrinsu na kamfanin Dawayya Movies. Kada ku manta, a cikin wannan shirin namu ne kadai na Jakar Mata Sirrinsu za ku iya sanin sirrukan da ke cikin jakanmu. Sannan yau zan muku bayanin abin da ke cikin jakata. Bayan wannan kuma akwai wani sirri, wato na zuciyata, ita ma zan bayyana muku. Kamar yadda kuke gani, wannan jakata ce ta hannu wadda nake yawan amfani da ita in zan fita. Za ku ganta 'yar karama, 'yar daidai. Ni na fi so riƙe jaka haka 'yar karama saboda ta fi min daɗin riko a hannu. Da farko dai abin da zan fara nuna muku wanda ke cikin jakata shine makullin motata. Wannan makullin motata ce. Idan na fita na je unguwa, bayan na kulle motata ina jefa ta a cikin jakata saboda halin kada in je wani guri in manta ta in tashi. So ina saka ta a cikin jakata. Sannan kuma wannan wayata ce ta hannu wadda nake yawan amfani da ta a koyaushe, kuma na fi so ta kasance a koda yaushe a kusa da ni. Wannan yasa nake sata a cikin jakata saboda jakata koda yaushe tana kusa da ni. Waya tana da matuƙar muhimmanci a gurina saboda duk wanda yawanci wanda za su neme ni, za su neme ni a wannan wayar ta hannu. Kasuwanci na, businesses ɗina da dai sauransu duk a waya harkar take yanzu.
To wannan kwalli na ne, ina amfani da shi, ina saka shi a ido na lokaci zuwa lokaci. Wannan yasa shi ma ko da yaushe yake cikin jakata. Na manta, ɗazu fa na ce zan gaya muku wani sirrin shi ma na zuciyata. To, ba zan manta ba, akwai wani lokaci, akwai wani saurayi na, zan iya cewa muna soyayya da shi. Wata rana ya ɗauko ni a mota za mu je unguwa, sai yake ce min, "Ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki, sannan kuma ke kaɗai nake so." Na ji daɗi. Ana cikin wannan ba daɗe ba, zan iya cewa wayar shi na hannuna, irin kamar ina duba hotuna ne, kawai sai na ga saƙo ya shigo wayar. Ina danna saƙon, kawai abin da na fara gani shine saƙon yarinyar na gani a headline ɗin shine irin, "Na yarda da abin da ka ce min, kuma kai kaɗai nake so, ba zan kula kowa ba sai kai." Irin abin sai bani mamaki. To me ya kawo wannan maganar? Kawai sai na ce bara in danna an gami a ciki, kawai sai na danna. Ina dannawa, abin da na fara gani shine shi ya fara rubuta mata saƙon cewa, "Ina son ki ke kaɗai, zan kuma rayuwa da ke ke kaɗai, matuƙar za ki rayu da ni ni kaɗai." Mutum ne fa wanda ya gama ce min irin ke kaɗai nake so. Irin I was very happy a lokacin da yake gayan wannan. Raina ya ɓaci sosai, ba zan iya mantawa da wannan ranar ba. Sai na ɗauko waya, sai na nuna mishi, na ce mishi, "Gashi an maka text, na gani abin da na gani ne." Amma ko a lokacin ƙoƙari yake nuna min cewa irin ba abin da nake nufi ba ne. So shi bai ma gane ba ta ina saƙon ya zo, bayan ga saƙon shi ne a sama ba shi ya fara rubuta. Maza dai sai a hankali, kada dai in ja ku da. Bara mu dawo dai cikin jakar dai tawa. Har yanzu dai muna cikin wannan shiri namu na Jakar Mata Sirrin Su. Wannan purse ɗina ne. Abin da ke cikin purse ɗina, yawanci na ɗauko purse ɗina na saka shi a cikin jaka, wani sa'in ina sa kuɗi a ciki in zan fita. Ya zama kamar wallet kenan. Zan sa kuɗi na a ciki kawai sai zama na rufe shi. To ko da jakana a buɗe yake, ba za ka iya gane akwai kuɗi a ciki ko babu ba. Ba za ka gan shi saboda in jaka a buɗe yake wani sa'in za ka ringa hango abubuwan da ke ciki, amma ba za ka hango kuɗi ba saboda su a cikin wallet suke. Wannan man baki ne wanda wani sa'in nake ɗan amfani da shi idan na fito, in baki na ɗan bushe, ina ɗan sakawa a baki na haka. Yawwa, wannan hand sanitizer ne, ina amfani da shi saboda corona da ake ɗan yi wani lokacin. Idan ka ɗan je guri, yawanci ma yanzu inda ka shiga za a iya ce maka ga hand sanitizer ka yi amfani da shi ka mutsike hannunka. To gaskiya ina amfani da shi lokaci zuwa lokaci, ko ina tafiya a mota ni kaɗai, ko na sauka ko na tsaya, duk dai wani sukan kawai zan ɗan buɗe hand sanitizer na, matsa shi a hannuna, kawai rufe, in ajiye, kawai in mutsike hannuna. Shine amfanin shi a cikin jakata. To yanzu zan sake koma muku ɗaya jakar, wato ta zuciyata. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani kakana, shi ya haifi mahaifiyata. Gaskiya abokin wasana ne sosai, muna yawan wasa da shi don ya tsufa ƙwarai da gaske. Shekarunsa ya kai irin shekara 140 da wani abu haka, amma yana da ƙarfinsa, sannan muna yawan wasa da shi. Ba na manta irin wasan da nake da shi saboda ina ga a rayuwata shi kaɗai ne mutumin da nake irin wannan wasan da shi. Idan muka haɗu muka zauna, saboda zolaya da muke yi, mahaifiyata daga ta hango ni na taho zan je gurin shi, in tana zaune za ta tashi. Saboda mutum ne wanda muke barkwanci da shi sosai, muke wasa. Don ko a wannan shekarun nasa, abin da yake gaya min cewa a lokacin yana so ya ƙara aure, sai in ce mishi, "Haba, ya yi tsufa da aure, me zai da aure? Gashi tsofe tsofe da shi, ya za a ce zai ƙara aure?" Irin sai in kira mama in ce, "Ki zo ki ji, babanki zai ƙara aure." Irin wannan wasan dai haka za mu dinga irin wannan wasan.
To bana manta da shi a rayuwata, Allah ya ji kanshi, ya rasu. Ba zan manta ba, lokacin da ya rasu ina zaune a gurin wani aiki, aka kira ni aka ce min ya rasu. Hankali na ya tashi sosai, na kuma shiga damuwa saboda soyayyar da ke tsakanina da shi. Dan ko a lokacin bai wuce saura sati 2 ba mai aure sai ya zo ya rasu. Kun ga dole zan shiga tashin hankali da damuwa. To bari an ƙarasa muku sirrin da ke cikin jakata. Wannan mascara ne, wani sa'in ina ɗan amfani da shi in saka shi a gashin da ke saman idona. Wannan kuma zan iya cewa wani ɗan turare ne. Yawanci amfanin da nake da shi gaskiya bayan kunne. Idan na ɗan fito haka nake ɗan saka shi a bayan kunne lokaci zuwa lokaci. To bari in koma muku ɗaya jakar na zuciyata. Ni abin da na fi so a rayuwata shine gaskiya da alkawari. A idan na ce gaskiya da alkawari, abin da nake nufi a nan shine na fi so duk abin da zaka gaya min, kawai ka gaya min gaskiya, ko da ba zai min daɗi ba. Maybe idan na zo a matsayina yanzu kamar ni yar producer ce, ina producing, ina acting, sannan ina kasuwanci na, ina sai da kaya da dai sauransu. So na fi so yanzu idan za ka yi magana da ni, a misali, "Hannatu, ina son kaza," to ya zama na iya gaskiya kake gaya min. A'a, ba na son kaza, maybe kaya na ka siya ko kuma na kawo maka ina so, ko aiki kake so, "Hannatu, wannan aikin naki yayi, amma ina son shi rana kaza." Idan an samu failure, an ka kira na ka ce min eh, an samu failure, to wannan is understandable. Kowane ɗan adam yana iya samun shi a rayuwarsa. Amma dai zama duk abin da zaka gaya min ya zama na gaskiya ka gaya min. Ni ina son wannan a rayuwata.
Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma. Domin mata musan jakar mu.
Dalilin wannan shirin na Jakan Mata Sirrinsu, kuka san sirrin da ke cikin jakata, har ma da ɗayan sirrin da ke cikin zuciyata. Kuma duk sanda kuka gani da jaka, iya wa'annan abubuwan da na fito da su, iya su ne kaɗai abin da ke cikin jakata. Kada ku manta, ku ci gaba da kasancewa da shirin Jakan Mata Sirrinsu daga kamfanin Dawayya Movies. Ah, kuɗin dakata. Kallo bai ƙare ba, don ga wata jakar na gani. Ban sani ba ko akwai wani sirri a cikin ta wanda ban sani ba. Jakar Mata Sirrinsu. To ita ma wannan jakar dole sai na zazzage muku ta domin ku ga sirrukan da ke cikinta.